Saka sun ci gaba dai da wannan tada hayaniyan da tada husuma da nuna tsageranci ga shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Daga ƙarshe kuma suka ware kansu, suka taru a wani gari da ake ce mai Harura. Suka fita daga garin Ƙofa kenan, suka je suka tare a wancan garin a matsayin waɗanda suke ganin kansu cewa su ne kaɗai ya rage masu bin addinin Allah sau da ƙafa.
Subhanallah.
Duk sauran mutane banda su, duk sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka rayuwa da shi, suka samu ilimin addini a gunshi, wanda kuma su suka isar da musuluncin, ci gaba da isar da musulunci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abubuwan waɗannan sun riga sun zama wato duk.
To tambaya kafin ka nisa, Malam Muhammad, ka faɗi wata nukuta mai kyau cewa sun je sun ware kansu a wani guri, ma'ana kamar dai kila yadda mutanen mu za su fahimta abinda muka samu kanmu a kwanakin baya ko shekarun baya kaɗan, abinda ake cewa kamar hijira wa takfir.
Hijira wa takfir.
Yawwa.
Kusan ka bi tarihin Khawarij, kusan duka wata ƙungiyar ta Khawarij ta fito, suna irin wannan ware kansu kuma wani gu su kama wannan gu su riƙe a matsayin nan ne tugarsu.
Ajib.
Daga nan za su dinga motsi suna yada abin da suke kira shine musulunci, suna yin abin da kuma suke kira cewa jihadi suke.
Shi ne musulunci a iya fahimtar su.
A iya fahimtar su.
Aƙidar su.
A iya fahimtar ƙananan kwakwalensu.
Gaskiya ne.
To su waɗannan sun yi wannan tarewa a wannan wajen. Suna zaune a gun, ana ta'amuli da su dai haka a matsayin musulmi ba tare da wani wannan ba, amma dai suna dai nuna cewa ba su fa ba sa tare da kowa.
Mumtaz.